Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam, duk rashin mutuncin da mutum ya yi a matsayin shi na ɗan adam, wai suna da damar su kare shi, wanda tsarin ne suke bisa gare shi wanda ba na addinin musulunci ba. Tsarin jahilci, tsarin wauta, tsarin jahilci, tsarin wauta akan shi suke. Kai kana da wani yanci da ka sani, sannan wani yanci kake da shi? Mutumin da ke biyayya ga Allah da manzon Allah yana da wani yanci da ya wuce ga Allah da manzon Allah? Sai kuma masu aikin jari'a, masu aikin lauya, da magana ta taso lauya hito yana takama wai shi ya san kundin shari'a musulunci, wanda ko yadda ake kama ruwa a sunnar manzo Allah bai sani ba. Wallahi tallahi mala, yadda annabi ke aralla bai sani ba, aqidar musulunci bai sani ba, dokokin shari'a musulunci ma bai sani ba. Sai da abin da dan tsakulo mashi aka gaya mashi da ya amfani da shi a ce a musulunci ma akwai kaza. Ma ba shari'a musulunci ya sani ba, shari'a ta mutane masu zagaya su yi ba haya, shari'a su ce ya sani. Shari'a da kullum tana neman canji, shari'a da kullum sashi tana warware sashi. A zo kan wani mai laifi, lauyan shi ya kare shi, ya kuma san mai laifi ne. So nawa aka yi wannan a ƙasar nan? So nawa aka shiryatar da bin doka a ƙasar nan? Kuma lauyoyin, masanan shari'ar, masanan dokokin su suka fara fatali da shari'a musu da shari'a abin nan constitution Najeriya. Mutum nawa suke kariya ba kan gaskiya ba? To amma sai su fito in auren ta faru kaza ya sa mu abin nan kundin shari'a, kundin dokokin constitution na Najeriya da sauransu. Daga nan kuma sai yan jarida. Wallahi abin na ban haushi, kasance akwai yan jarida musulmi da dama, amma sai ana amfani da su wajen bata wannan gwamnatin Muhammadu Buhari. Sawa'un masu aiki ne ƙasashen waje ko suke aiki a gida ne, suna matsayin musulmi, sun san matsayin ƙarya, sun san sakamakon wanda ya ƙarya, sun san illa ba da labarin ƙarya, sun san umarnin Allah na cewa a yi bincike, amma ba ruwan yan jarida galibin su, ba ruwan su, ko dai biya ma wasu buƙata ko biya ma kai buƙata, ita ce gaban su. Yi ma Allah daidai ko saba ma Allah ba shine gaban mafi yawan su ba. To su ma yan jarida suna cikin wanda suka dasa ma wannan yaro rashin ladabi da rashin girmama manya. Sai kuma yan social media, wanda yanzu maimakon mu yi amfani da wannan dama da Allah ya ba mu mu yada addini, mu karantar da addini, sai ga kawai mutum ya buɗe gidan talabijin, duk abin da ya faru a Najeriya sai ya yi magana. Kuma ka duba tarihin karatun shi, shi ba dan jarida ba ne, amma ya shiga aikin yan jarida. Duk abin da ya fara ƙasar waje sai ya yi magana, siyasa ya yi magana, zamantakewa ya yi magana, matsalar ilimi ya yi magana, tattali ya yi magana, tsaro ya yi magana. To da Allah kai ga bari me ka karanta ne, abubuwan da kake magana akan su me ka karanta a cikin su? Kai dai ba malamin addinin musulunci ba, balle a ce komai da ruwanka. Da shi addinin musulunci shakun tun ne ya magana kan komi, wanda ya san addinin musulunci sai ya tsokaci kan komi. To kai ba malamin addinin musulunci ba ne. Mafi yawan wasu suka buɗe gidan talabijin suna yada labarai na social media, da kawai kila wa kalu suke yadawa, za kama su da laifi bai da wahala. To su ma irin wannan su suka taimaka wajen bata tarbiyyar wannan yaro da dasa masa rashin girmama manya. Ko mun sani kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗi, kamar da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗi, ya ce wallahi duk wata fitina, duk wasu yaƙe-yaƙe, duk wani tashin hankali da aka yi a tarihin duniya, sanadiyar samun da ya haifar da shi rashin da'a ga shugabanni da kuma rashin haƙuri akan daniyarsu, amma masu daniyar ne. Duk wani yaƙi da kaji an yi a tarihin duniya, da an yi da'a ga shugabanci, an yi haƙuri akan cutarwar shugabanni, in ma masu cutarwar ne, da wallahi ba su faru ba. Amma rashin biyayya ga shugabanci, rashin haƙuri akan abin da ke faruwa ɓangaren shugabanni, duk shi ya haifar da duk wani yaƙi da kaji da wanda ma baka ji ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana walakanta da shugaba. Hadisi ingantacce wanda Imam Tirmidhi ya rawaito da At-Tayalisi daga Abu Bakar, manzo Allah ya ce duk wanda ya walakanta da shugaba cikin ƙasa, shi kuma sai Allah ya walakanta shi. Jama'a ku taba ji wannan hadisin? Ha, kuna fara. So na muka karanta wannan hadisi a nan? To annabi ya ce duk wanda ya walakanta da shugaba a cikin ƙasa sai Allah ya walakanta shi. Shi yasa malaman salaf suke hana zagin shugabanni. Kuma kafin su annabi hana zagin shugabanni, ya ce zagin musulmi fasikanci ne. Kuma duk wata magana bakar magana, duk wata magana ta batanci zagi ne. Kaka bi kisa sai an cika baki an furza shine zagi. In ka faɗi magana mara kyau, sai kuma ka tumi shugaba da cin dukiya ko mata shugaba wanda ba da ita kake ba. Sannan wane ne cikin bai yake ba a Najeriya? Ai Najeriya ba mu da yunwa. Sai wanda mutum ya sa kanshi cikin ta. In kowa zai tashi nema ba wanda zai rasa. Sai dai wani samu kaɗan, wani samu da yawa. Amma ƙasa ce mai arziki, sai ka tsaya sai an kawo maka daga gwamnati, sai shugaban ƙasa ya kawo maka, ko sai gwamna ya kawo maka. Ga arziki na shimfiɗe a cikin ƙasa, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Kenan duk wanda yake ba haramun ya ci. Ina ladabi, ina girmama manya, sannan ba da ita ake ba, da shi shugaban da mai gidan ake. Zaka ga Imam Muhammadu Buhari, kai haƙuri, Allah sa ka gama lafiya, Allah sa ka sauka lafiya, Allah ya maka jagoranci, abin da ya rage maka Allah ya maka tawfiki a cikin shi, kuskure Allah ya yafe maka. Dan uwanmu ne musulmi, yana da haƙƙi akan mu mu yi mashi wannan. Ko da ba wannan ba za ta yi wasu daɗi ba, ko da za su yi ai yake a jawo shi, to har yau shi kuma za a jawo mu. Tun bar gwamnati ba a jawo ba, sai yanzu a ƙarshen gwamnati so yake a jawo shi, to ba za a jawo ka ba. Wa'annan da kake suka sun fi ka jama'a, to sai me? Da suka fi jama'a sun ɗora jama'a kan hanyar tsira, ko mu da ke ci a yi da'a ga gwamnati da a zauna lafiya, so suka ɗora jama'a kan turban gaskiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.